Big Ladies kashi na 18. Ba su jima da fitowa ba Janar Ashfaq ya fito a hargitse kamar ba shi ba. Cikin sauri Anty Najwa ta nufe shi tare da ɗauko abin fesa ta fesa mishi a fuska tana faɗin, "My hubby, lafiya kuwa?" Riƙe kanshi yayi sosai yana jin yana juya mishi. Ga joystick ɗin shi ta yi wani irin mahaukacin girma kamar za ta tsage saboda cika. Cikin farin ciki Anty Najwa ta riƙe hannun shi tare da jan shi suka nufi hanyar fita. Kushfa na biye da su a baya har ya bi ta kamar wani raƙumi da akala. Suna fita suka saka shi a motar Tina ta ja, ɗaya kuma Ammi ta ja, suka fita tare da mota biyu, da ta Imran da ta Anty Najwa da ta karɓa jiya. A can falo kuwa ɗan baccin da ya ɗauki Zila ta ji ana faɗin, "Assalamu alaikum." Ita ma ta amsa cikin farin ciki tana faɗin, "Malami na sayo." Fuska ba walwala ya karɓa mata da, "Eh yar nan sai ki tashi, bacci ba naki ba ne, domin ga ya can za a hallaka miki miji, ki je ki kwato mijinki, ki je da ƙarfin ayar Allah tare da yaƙinin akan Allah yana bayan mai gaskiya, baya bacci kuma baya gyangyaɗi, ki tashi Allah ya taimake ki, kin ji ko?" Yana gama faɗin haka ta farka firgirgir kamar wanda ta tsorata. A take abin da malam ya faɗa mata a mafarki ya shiga dawo mata. Wata irin zabura ta yi ta zara ido. Ai a 360 ta nufi general parlour ɗin gidan. Tana fita Isra da ke tsaye tana ta faman Safa da Marwa ta nufe ta da sauri ita ma domin ta nufo ta. Kamin Isra ta yi magana Zila ta riga ta ta hanyar faɗa mata, "Ina Ash ya shigo gidan?" "Eh, ya shigo anti, amma wallahi Ami da wasu mata tare da baƙuwan nan sun fita da shi, kuma ga dukkan alamu ba shi da lafiya." Nan dai ta gaya ma Zilat yadda aka yi tun shigowar shi har shigar Ammi kicin da sanda ta fito da kofi da shigar Janar Ashfaq part ɗin Daddy da kuma fitowar Ami har zuwa fitar su. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine kawai abin da Zilat ke ta maimaita kamin ta kwasa a guje zuwa bedroom ɗin Khalil. Ko da ta shiga ya fito daga wanka, daga shi sai towel a ƙugun shi. A razane ya juyo yana kallon ta, ganin ta faɗo mishi ɗaki ba ko sallama. Kallon ta yake sosai kamin ya ce, "Lafiya kuwa anti?" Bata bashi amsa ba sai makullin motar shi da ta ɗauka wanda ta gani akan mirror. "Daman shi na shigo nema." Cikin sauri ta fita da gudu ta wuce Yusra da ke falo, ta yi wurin mota da bala'in gudu ta fige da ko Yusra da ta biyo bayan ta sauran kaɗan ta taka ta. Allah dai ya tsare. Sororo Yusra ta yi tana kallon inda motar ta bi har Khalil ya fito, shi ma a guje ya tambayi lafiya shi da Daddy, saboda Daddy fitar ta kawai ya gani ya san ba lafiya. Shi ko Khalil daman kaya tsaya saka shi sa bai biyo ta ba tuni. Tambayar Yusra kawai suka yi, lafiya, me ke faruwa? Nan ta ba su labarin abin da ta gani. In ban da zufa da salati babu abin da Daddy ke. Tuni ya shiga kiran Commissioner of Police ya tsayar mishi da duk wata madakatar a garin Abuja, a tare ta da hanyoyin barin gari. Suna tsaye Imran da Suraj suka zo, su ma aka gaya musu abin da ke faruwa. Nan fa hankalin kowa ya tashi, su ma suka bi bayan su, ba su san inda suka nufa ba. Ashmat ce ta fito ta gansu a haka, a take zargin ta ya ƙara tabbatar mata. Cikin sauri ta ƙarasa tana tambayar lafiya. Ita ma dai gaya mata akai. Cikin tashin hankali ta ce ai bata san abin da ke faruwa ba, don yanzu Bestie ta kira ta wai ta turo mata contact ɗin Ami, za ta bi location ɗin da suka bi, shi sa ta fito. Tana rufe bakinta ya Khalil ya ce, "That's good, mu ma ai bin location ɗin za mu yi mu same shi." Aiko cikin sauri suka shiga cikin motocinsu tare da mara musu baya. Su ko ba su zarce ko ina ba sai wannan gidan na yayar Anty Najwa. Fitowa suka yi dukansu cikin farin ciki ganin sun samu nasara, domin tunda suka ɗauko shi gani suke sun ci galaba akan abin. Murmushi suka yi kannan Anty Najwa ta saka hannu za ta fito da shi. Gaba ɗaya jikin shi karkarwa yake cikin fitar hayyaci, domin maganin da suka bashi yana sa mishi illa. Aiko kamar kar ya ji hannunta a jikin shi ya bala'in da kashi da ƙarfin gaske. Cikin sauri ta ce, "Ku taya ni fito da shi." Haka yasa suka taimaka mata aka fito da shi. Juyar da saniyan za ta yi idonta ya sauka a kan shi, a razana ce, "Kai, shi ne dama muka ɗauko General Ashfaq? Oh shit!" Juyawa suka yi dukansu jin abin da ta ce, aiko suka ga shi ɗin ne. Wata irin dariya Risha ta saki ita da Tina, kannan suka ce wa Saniyan, "Menene abin ɗaga hankali sis? Ai wannan abu aiki ne Allah ya rage mana, kuma shi ɗin kuke nema. To me yasa kuke neman shi? Ke dai ki bari kawai, wannan guy ɗin ya yarfa mu a rayuwa." Nan dai suka kwashe mata duk abin da ya wa Kushfa a Japan suka gaya mata. Sai dai kowa wannan mazantakar ce yake hari, cewa Ammi tana shafo wandon shi daidai inda abar ke neman fasa wando ta fito. Daidai lokacin suka shigo falon gidan, haka yasa suka nufi wani bedroom da ke cikin falon gidan. Tuɓiya suka shiga yi dukansu suka yi tsirara, kannan shi ma suka cire mishi rigar jikin shi da dogon wandon jikin shi, amma shirt ɗin jikin shi ya ƙi ciruwa domin.
Kamar wanda aka gaya ma abin da ake shirin aikata mishi, ya riƙe wandon jikin shi ya ƙi ba su daman su cire mishi. Cikin zaƙuwa suka yi kanshi, kowacce da abin da take shafa a jikin shi, wasu na murza nipples ɗinsu, wasu cinyoyin shi. Dukansu ba wanda yake jin komai idan sun taɓa, asali ma ji yake kamar sun zuba mishi wata. Joystick ɗin shi ce kawai idan an shafo ta a cikin wandon yake sauke numfashin wahala, domin ta ƙara girma fiye da yadda take. Cikin azaba da yake ji yake girgiza kanshi, domin baya cikin hankalin shi sabida abin da suka fesha mishi, amma yana ganin su ɗaya bayan ɗaya kuma ya rasa gane ko su wane ne, kuma yana jin yadda suke shafan jikin shi kamar za su cinye shi. Ganin shirt ɗin nashi ya ƙi ciruwa ya sa suka yanke shawarar yanke wandon, domin Anty Najwa a ƙage take, tana jin jarumtakar Janar Ashfaq a cikin ɗinta, haka ya sa take ta shafa ɗinta. Ganin yadda take shafa abin ruwa na fita ya sa Ami ta riƙa shafa mata ɗinta. A ɓangaren Zilat kuwa, gaba ɗaya ba ta cikin hayyacinta, domin da zarar ranta ya ɓaci har ya kai ga wannan matakin da take, to zuciyarta za ta iya buga. Haka ya sa ba shi da wani zaɓin da ya wuce shiga jikinta haka ta faru. Shi ya sa location ɗin ya ɓace mata tun ɗazu, amma shi malaminta ya san inda zai same su, shi ya sa ya nufi wurin kai tsaye. Su kuma su Khalil location ɗin wayar Zila ɗin suke bibiya, shi yasa suke kan hanya daidai. Tana shiga haraban gidan, ko kashe motar bata yi ba, ta fito cikin mugun gudu ta nufi cikin gidan kai tsaye bedroom ɗin da suke ta nufa. A hasale ta shiga. Shigarta ya yi daidai da riƙo wandon da Tina ta yi za ta yanke. Risha tana riƙe mata ido ta zaro tare da doka musu wata muguwar tsawa da sai da gidan ya ɗauka. Cikin tashin hankali Risha ta ce, "Sweet sis, me ya kawo ki?" Bata ƙarasa saboda wata muguwar shaƙa da Zilat ta yi wa wuyan Kushfa tare da maka ta da bangon ɗaki, sai da kanta ya fashe. Cikin tsananin tashin hankali Risha ta ce, "Mun shiga uku, yau sai dai uwarmu ta haifi wasu." Kamar ya sai dai uwarmu ta haifi wasu? Wannan jinjiran? Kasa ƙarasawa ta yi saboda ihun Anty Najwa da ta saki sakamakon marukan da Zilat ke zuba mata babu ji babu gani, kamar za ta tsaga mata fuska. Cikin tsananin tashin hankali Risha ta ce, "Baki san wace ce Zilat ba idan ranta ya ɓaci har ya kai ga wannan matakin. Ƙanwata ce fa, ai wallahi mun shiga uku kawai. Mu nemi mafita." Kamin ta rufe bakinta suka ji ihun Anty Najwa saboda wani ƙaton kofin silba da Zilat ta danna mata a cikin HQ ɗinta. Ido suka zaro, kamin su yi wani yunƙuri ta yi kansu gadan-gadan ta shiga jibgarsu kamar Allah ya aiko ta. Dukansu take yi ba na wasa ba, duka irin na mutuwa, gaba ɗaya ba ta cikin hayyacinta, sai da duk ta fasa musu jiki. Tun suna ihu har suka kai ba su iya ko da motsa yatsansu, sai da ta ga ta yi musu lilis nan ta ɗaga hannu sama, sai ga wani abu a cikin wata ƙatuwar tukunya yana tururi. Ta buɗe ƙafafuwansu, suna ihu suna girgiza mata kai, amma ko kallon su ba ta yi ba. Ta zuba musu su a tsakiyar HQ ɗinsu. Ido Amma ta zaro ganin ashe tafasasshen mai ne ta juye musu, haka ya sa suka saki wata razananniyar ƙara da sai da gidan ya ɗauka. Kuma a daidai wannan lokacin motocin su Daddy suka shigo harabar gidan, inda wannan ihun nasu ya musu maraba. Cikin sauri duk suka nufi cikin gidan suka shiga. Tana dukan Ammi tare da kafe ta da ido, kannan ta ɗaga ta sama ta doka ta akan show glass ɗin da ke gurin, sai da ta tarwatsa duk glass ɗin ya shige wa Ammi jiki. Sake yin bal ta yi da ita, sai da kanta ya daku akan ƙofar bedroom ɗin ya ɓalle ya faɗo, sai ga su Daddy sun shigo ɗakin. Ita ko Ammi ta sume, inda duk mutanen sun jibgu, dukansu sun sume. Ido suka waro cikin tashin hankali suke kallon mutanen da ke gurin da yanayin da suke ciki. Cikin sauri Daddy da su ya Khalil suka fice suna faɗin "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un", domin duka a tsirara suke, sai Janar Ashfaq ne kawai ke da shirt a jikin shi. Ashmat Daddy ya ce ta shiga idan za ta iya, ita da Yusra suka saka musu wani abu a kansu suka shigo. Cikin tashin hankali ta ce, "Daddy, ba zan iya ba. A wannan yanayin da Bestie take ciki ba za ta kula kowa ba ko ta tantance tsakaninta da ni. Kowaye ya zo gabanta ni ma wallahi sau ɗaya na taɓa ganin ta cikin irin wannan yanayin tun da nake da ita, amma wannan ya fi kowanne muni." Nisa Daddy ya kanne ya ce Khalil ya kira motar asibiti domin a zo a kwashe su. Haka ko aka yi. Bayan Khalil ya kira motar asibiti, ya riƙo hannun Ashma ya ce, "Little sister, ki je da ƙarfin addu'a, ki saka ƙwarin gwiwa a ranki, insha Allahu ba abin da za ta yi muku. Ku je kun ji." Yusra ya faɗi yana duban Yusra. Maraicewa ta ce, "Ni dai ka raka mu ya Khalil, wallahi tsoro." "Eh Khalil, raka su ɗin, ai larura ce," cewar Daddy. Haka ya sa Khalil ya bi su a baya suka shiga. Sai dai abin mamaki, ko da suka shiga tana gurfane gaban bed ɗin da Janar Ashfaq ke kwance, ta ɗora Kanta a gefen cikin shi tana rusa kuka. Cikin sauri suka shiga rufa musu manyan bedsheet domin ba su da kaya a jikinsu. Sai da suka rufe su sosai kannan Ashmat ta zo gun Zilat da take kuka. Cikin tashin hankali take faɗin, "Bestie, me ya sami big brother ɗina? Me suka yi mishi? Don Allah ki gaya min, kar zuciyata ta buga, na roƙe ki," ta faɗi tana rushiya da matsanancin kuka mai tada hankalin mai sauraro. Ɗagowa Zilat ta yi sabida jin kukan aminiyar ta kusa da ita, idonta ta runtse da ƙarfi ta ce, "Bestie, me ya Ashfaq ya fi sauran maza da kowace mace ke harin shi? Me suke son su maida min da miji? Shin idan shi ɗin da lalatacce ne, nufin su kowacce sai ta yi lalata da shi kenan? Bestie, ki duba fa, har da Ammi da ƙanwar maman kuwai, Bestie, har da yayata, dukansu wannan abu suke hari," ta faɗi cikin ƙunar zuciya tana riƙo joystick ɗin shi ta cikin wandon shi. Haka yasa ya sauke wani wahalallen numfashi da ƙarfin gaske. Ido Ashmat ta waro tana neman kau da kanta ganin abin da aminiyarta ta riƙe. Shi ma ya Khalil cikin sauri ya kau da kanshi yana jin zuciyar shi na mishi zafi kamar za ta fashe. Daddy ya shigo tare da ma'aikatan asibitin da kuma su Imran. Kwashe su duka su Anty Najwa aka yi aka sa su a mota yayin da suka zo ɗaukan Janar Ashfaq, wanda suka yi wa ƙawanya suna kuka ita da Ashmat. A zabure ta daɓo jin ana neman janye shi daga kan bed ɗin, ta doka wa nurse ɗin muguwar harara. Ganin haka ya sa Ashmat ta faɗin, "Ki bari a ɗauke shi Bestie, yana buƙatar taimakon doctor a yanzu." Shiru ta yi saboda ganin wani banzan kallo da Zilat ɗin ke mata, idanuwanta jajir kamar za su faɗo. Ta ce, "Baya buƙatar taimakon kowa sai na Allah, sai kuma nawa a yanzu. Ni ce nan garkuwarsa kuma ni ce kaɗai zan iya taimakonsa, ba wani doctor ba." Dukansu da ido suka bi ta cikin tashin hankali. Ashmat ta ce, "Me yasa kika ce haka, Bestie?" Hawayen idonta ta goge cikin baƙin ciki ta ce, "Ni ce kawai zan iya bashi kaina a kowane hali yake ciki. Akwai abin da suka yi amfani da shi a cikin coffee ɗin da Amma ta kai wa Daddy wanda ke masifar tayar mishi da sha'awa. Kuma abin ba wai zina ba kawai, ko ƙanƙanuwar yarinya ce a gaban mutum zai iya far mata saboda hautsina mishi lissafi." Shiru ta yi tana share hawaye kannan ta ɗago da ƙarfi ta ce, "Bestie, ba iya nan ba, suka ƙara saka wani abu domin su kashe mishi jiki har su samu nasarar zuwa da shi nan wurin. Ki gaya min Bestie, a wannan condition ɗin doctor ne zai iya mishi? Me doctor zai iya ma ya Ash a ciki? Ki gaya min," ta faɗi da ƙarfin gaske tana ƙara rushewa da kuka, wanda ita Ashmat ɗin kuka take sosai. Ya Khalil ma da su Imran dukansu kuka suke. Daddy ma sai da ya kukan baƙin cikin ganin wannan rana, a ce matarsa ta sunna tana neman ɗan shi da kuma ƙanwar mahaifiyar yaron ita ma neman shi take. Wannan wani irin abu ne da shi haka wanda ya tsole musu ido har suka manta da hukuncin Allah akan haka? Tambayar da yake wa kansa kenan, amma ba shi da amsa, sai dai kawai su za su iya amsa mishi.